Élu président de la République comme ayant obtenu la majorité des suffrages exprimés. Le candidat Biya Paul.
Rikici ya ɓarke a ƙasar Kamaru bayan da aka bayyana sakamakon zaɓen da aka gudanar a satin da ya gabata, inda aka bayyana tsohon shugaban ƙasar wanda ya shafe shekaru sama da 50 yana gudanar da mulki, Paul Biya, a matsayin wanda ya lashe zaɓe, inda wasu mutane tuni suka fito suka fara zanga-zanga a wasu jihohin garin, musamman babbar jihar garin mai suna Douala. Wannan sakamako dai mutanen suna nuna cewa ba su yarda da wannan sakamakon zaɓe wanda aka gudanar ba, duba da cewa fa suna da kyakkyawan zaton cewa wannan shahararren ɗan siyasan na ƙasar Kamaru Bakary Tchiroma shi ne ya lashe zaɓen. Tun a kwanakin baya dai Bakary Tchiroma ya fito ya bayyana ma manema labarai cewa yana da kyakkyawan zaton cewa shi ya lashe wannan zaɓe a cikin wasu rahotanni da ya samu daga wasu mutanen su wanda suka gudanar da harakar zaɓe, cewa su ne suke da rinjaye a wannan ɓangare. A tsarin ƙasar Kamaru dai mutum ɗaya ne ke da ikon faɗar wanda ya lashe zaɓe, kuma dama an sanar da cewa a wannan rana ce za a faɗin wanda ya lashe wannan zaɓe. Kamar yadda muka sa muku a farkon wannan bidiyo, a yau ne aka tabbatar da cewa a hukumance Paul Biya shi ne ya lashe zaɓen ƙasar Kamaru wanda aka gudanar a satin da ya gabata. A yanzu haka dai a ko'ina a cikin faɗin Kamaru ana gudanar da zanga-zanga a wasu yankuna, inda mutane suka fito suka nuna rashin amincewarsu dangane da wannan sakamakon zaɓe wanda aka fitar a wannan rana. Shugaban ƙasa Paul Biya dai ya shafe sama da shekara 40 yana a kan mulkin ƙasar Kamaru, inda a wannan karo ya tsaya takara ne wa'adi na takwas a kan mulkin ƙasar Kamaru, inda wasu mutane da dama suka ce ya isa haka nan, ya kamata a ce ya sauka ya ba wasu su gwada domin gudanar da mulki a cikin ƙasar. Ya mai da mulki dai kamar mulki na gado a ƙasar ta Kamaru tun da lokacin da ya karɓi mulki sama da shekara 50 da wani abu, wasu suna cewa 40 da wani abu, Paul Biya ne yake akan mulkin ƙasar Kamaru. A wannan karan dai ma aka samu wani wanda ya tirza wajen ƙoƙarin kifar da wannan gwamnati ta Paul Biya, inda yake ja in ja wajen samun ƙuri'u, shine Bakary Issa Tchiroma, inda ana sa ran cewa ma shine ya lashe zaɓen. Wasu al'umma da ke ƙasar Kamarun da dama sun tabbatar da cewa a ko'ina da aka gudanar da zaɓe Bakary Issa Tchiroma shine yake gaba a kan ƙuri'a, amma kuma ba za su iya fito su faɗi ba saboda doka ne, sai wannan gwamnatin kawai take da 'yancin fitowa ta sanar da wannan sakamakon zaɓe. Wasu ma suna cewa tsawon lokacin da aka ɗauka ba a fitar da wannan sakamako ba, ana shirin gudanar da maguɗin zaɓe ne tun daga lokacin Bukar Issa Tchiroma ya nuna rashin yardar shi na wannan ɗaukar dogon lokaci na ƙin faɗin sakamakon zaɓe. A yau dai an faɗi sakamakon zaɓe inda aka ayyana Paul Biya a matsayin shugaban ƙasa. Tuni dai al'umma sun fito suna nuna ɓacin ransu kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo da za mu sa muku. Kar da ku manta kuna tare da wannan channel ta Nijar Labari TV. Kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Mu je mu kalli yadda bidiyon al'umma suka fito suna gudanar da zanga-zanga a garin Douala da ke babbar cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru, inda mazauni ɗan takarar Bakary Issa Tchiroma yake zaune a cikin wannan gari. A wani ɓangare ma an ce an hango jami'an tsaro a bisa gidan maƙwabcin Bakary Issa Tchiroma da ke birnin Douala. Ba a san me suke niyyar gudanarwa ba, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. A sha kallo lafiya.
Magoya bayan madugun adawa Issa Tchiroma Bakary da dama ne suka mamaye titunan wasu sassan ƙasar, musamman ma Douala, cibiyar kasuwancin ƙasar Kamaru, domin bayyana rashin amincewarsu da sakamakon babban zaɓen ƙasar da ya gudana ranar 12 ga wannan wata da muke ciki, wanda tuni zanga-zanga ta rikide zuwa hatsaniya tsakanin magoya bayan Issa Tchiroma Bakary da jami'an tsaro, inda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu boren, wasu da dama kuma sun jikkata. Al'amarin da ya kai ga matasa na anguwar Hausawa na Ancien Étage da ke ƙaramar hukumar Douala ɗaukar matakan da suka dace na kare anguwarsu da duk wani rikicin zaɓen ƙasa.
Wato Ciroma, mutanen Ciroma ne suka fito march. Yanda suka fito, kun san dama mun ɗauki muku alkawari, mu a nan Duwala anguwa Hausawa, saboda iyayenmu na nan, 'ya'yanmu na nan, ba za mu hana su wucewa ba, amma ba ma son kasa cikin anguwanmu in sun zo su wuce. Wannan shine hayaniyan da ya faru a cikin anguwa kenan. Sun fito da dama, mun ji sécurisation su su wuce, mun bar su kuma sun wuce. Sojoji sun zo, mun ce ma sojoji ba komai a nan anguwa, yanda kada gobe da jibi a je a bata ma A bata sunan anguwanninmu. Mu anguwanmu zaman lafiya muke so, ba ma son wani abin da zai kawo mana tashin hankali a cikin anguwa.
Mu muna nan victime na shekaru da yawa anguwanmu nan. Dalilin kenan wanda ya san ya yi voten Tchiroma, mu a nan an sai tashi Nobel a wuta, ba za mu yarda a saka mana wani intention zanga-zanga ba. Nous, on est là pour défendre notre quartier. Et je dis et je répète à tout le monde, quel qu'en soit qui il est, nous, on est là pour défendre notre quartier. Inda ake violence, su je inda ake violence. Chacun est libre de faire son choix.
Game da wannan hayaniyan da ake so a tayar, mu Hausawa ne, mu kuma Musulmai ne. Muna jin shawaran da ko nasiyan da Sarkin Hausa ya mana. Sarkin Hausa ya mana, ya ba mu nasiya kasancewa kada mu yadda tarzoma ya hallara a anguwan mu nan, anguwan Hausawa. Ko da ce wa'ansu daga cikin mu ba sa son parti au pouvoir, suna son Tchiroma, amma kada kasance a zo ta hanyar buge-buge ko fashe-fashe, domin wannan zai kawo, zai haddasa yaƙi tsakaninmu, ko ba a san waye wani zai iya yaƙi game da kasancewa yana so ya yaƙi neman 'yancin Tchiroma. Daga wannan wani zai nema ya shigar da mugun intention shi a cikin tafiya ne.
Ina rappeler da mutane cewa Kamaru ba na mutum ɗaya ba ne, ba na biyu ba. Kamaru na kowa ne, Bafulatani, Kanuri, Bayawunde, kowa, Bahaushe, na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Yanzu abin da muke buƙata, mu zaman lafiya muke buƙata. On veut la paix au Cameroun. Le Cameroun, c'est pour tout le monde. Ni pour un gars Hausa, ni na ba abin nan, na kowa ne. Muna neman zaman lafiya ne a ƙasar Kamaru. Sabila da haka ba Bafulatani, ba Kanuri, ba Bayawunde, ba Basa, dukkan 'yan uwa muke gaba ɗaya. Zaman lafiya muke buƙata. Yanzu ku kalli abin da yake wucewa a zangon Hausawa da na birnin Yawunde. Tarzoma ya yi yawa, ko sallan Juma'a ba bari 'yan uwa Musulmai sun yi sallan Juma'a ba. Sabila da haka ba ma so ya faru a nan Duwala.
Abin da nan faɗa kan wannan matsalan da yake faruwa shine, wato mutane wato ba su fahimci ainihin abin da dokan ƙasa take faɗa ba, domin dokan ƙasa ba ta hana cewa a fito ba, amma irin fitowa da suke yi, fitowa ne na tsokana, na neman magana, na neman faɗa. Me ya ka magana yawo da yawo da maganan duwatsu? Sun ɗauko duwatsu suna harbe sojoji da shi. Ai kun ga cewa ba manufa mai kyau suke da shi ba, suna da manufa a ɓoye da suke neman wato su cutar da al'umma. Kuma ainihin aikin da ake nan aiki ne na ƙasa baki ɗaya, kuma ba hana kowa fitowa a yawo ba. Ai yawo kar ku taɓa kowa ba matsala, amma yawo ku nemi ku babbasa kayan mutane, a nan na akwai matsala.
Ana da ta kai komo ne kan wanda ya lashe zaɓen, wanda a hukumance za a sanar yau Litinin 27 ga watan Oktoba. Shugaban ƙasar Paul Biya da Issa Tchiroma Bakari ne manyan 'yan takarar suka shiga zaɓen, inda Bakari ya ikirarin ya lashe zaɓen. A gefe guda kuma alƙaluman akwatuna suka nuna Paul Biya ne ke gaba da ƙuri'u. Wannan yasa Issa Tchiroma Bakari ya ce an yi magudi a zaɓen, inda ya nanata cewa lallai shi ya lashe zaɓen. Ministan harkokin cikin gidan Kamaru Paul Atanga Nji ya zargi jam'iyyun hamayyar ƙasar da yunkurin tayar da fitina a daidai lokacin da ake jiran sanar da sakamakon zaɓen ƙasar na bana a hukumance. Wannan na zuwa ne bayan da 'yan sandan ƙasa suka kama wasu fitattun 'yan siyasa masu alaƙa da babban abokin karawar Biya, wato Issa Tchiroma Bakari. A jawabi da ministan yayi, ya ce Bakari ya yi amfani da sakamakon bogi da aka riƙa yadawa a kafofin sadarwa ne wajen yanke hukunci, sannan ya yi gargaɗin cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen magance barazanar tayar da hargitsi a ƙasar da ya zargi 'yan jam'iyyun hamayyar da yunkurin shiryawa. Tuni gwamnatin ta sanar da dokar haramta zanga-zanga ba bisa.
To madalla, ina fatan kun ji daɗin wannan rahoto da muka haɗa muku. Wa'innan su ne fotunan da aka hango jami'an tsaro bisa gidan makwabcin Issa Tchiroma Bakari da ke babban birnin Douala a ƙasar Kamaru. Inda wasu suke tunanin cewa wa'innan jami'an ya kawo su a wannan wuri bisa gidan makwabcin Isa Bakari Tchiroma, inda ana zargin sun zo ne don ba shi tsaro da wata manufa, ko kuma dai sun zo ne domin wata manufa da aka turo su domin kashe tarzoma a wannan yankin. Wani rahoto da muke samu yanzu yanzu cewa a wata unguwa a babban birnin Douala, magoya bayan Tchiroma Bakari sun cinna wuta a gidan shugaban ƙaramar hukuma da ke wannan gari, inda suke zargin cewa yana daga cikin wanda suka ba da baya aka gudanar da wannan maguɗin zaɓe, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo.
Sa ma gidan Denis Kamto wuta, amma 'yan anguwa sun fito suna kashewa.
Non, ne fuis pas. Tu fuis quoi ? Oh,
ne pas nous parler dedans, frère.
Non, il ne faut pas venir toucher quelqu'un. C'est ça qu'on est là pour faire, nous.
Il faut les militaires ici.
Voilà.
Allez, sinon, c'est les criminels. Bari mana wa petit frère, wa.
Il n'y a pas les courageux, bon, ils vont tuer.